Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Musa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz Bahar.
Masu kallo da saurare dai na san ba za su manta inda muka tsaya ba. Mun tsaya inda ka ce Annabi Nuhu ya yi addu'a.
Na'am.
Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yaba da addu'an da Annabi Nuhu ya yi.
Gaskiya ne.
Kan cewa babu wani wanda zai rage, kamar yadda Allah ya faɗa mishi, sai fajiri, kafiri. Don haka shi kuma sai ya addu'a na halaka.
Gaskiya ne.
To me biyo baya, malam?
Allahu akbar. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana abin da ya kasance bayan addu'an Annabi Nuhu a wurare da dama a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Amma mafi bari mu ɗauki wanda ya zo a cikin Suratul Qamar. Ko? Allah ta'ala ya ce kazzabat qablahum qaumu Nuhin fakazzabu abdana wa qalu majnunun wasdujir. Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Fafatahna abwaba as-sama'i bima'in munhamir. Wa fajjarna al-arda uyuna faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. La hawla wala quwwata illa billah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce sun ƙaryata bawanmu kafin kai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kenan kafirai duk ɗaya ne, da kafirin Annabi Nuhu da kafirin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dukkan kafirai hanyarsu ɗaya, addininsu ɗaya. Allah ya ce to kafin kai sun ƙaryata bawanmu Annabi Nuhu, suka ce ma mahaukaci, aka irin kore shi, aka ƙyale shi, aka yada shi, aka watsi da shi.
watsi da
Shi kuma Annabi Nuhu da ya ga halin da ya shiga ciki, na ya zo da saƙon Allah ya shekara 950 yana wa'azi, amma ‘yan kaɗan ne suka yi imani. Sai ya kira Ubangiji ya ce, anni maghlubu, ya Allah, sun rinjaye.
Fantasir.
Fantasir, Allah ka kawo taimako.
Agaji ya
Ka kawo agaji ya Allah. Allah ya ce to ba mu yi wata wata ba kawai, fa fatahna abwaba samai bima'in munhamir.
Allah.
Wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Allah ya ce ba wata wata muka buɗe ƙofofin sama, ƙasa ma, ruwa ta ko'ina. Kenan shine aka samu wannan ruwan tsufana. Wannan ruwan na tsufana ne shine Allah ya halaka duniya ga baki ɗaya, an samu Annabi Nuhu annan addu'an nashi.
Allah.
Kuma Annabi Nuhu ya riga ya roƙi Allah ya duk wani gida na kafiri da ke bayan ƙasa Allah ka gama da su. To yanzu tunanin da aka yi shine kai tunanin muminai nawa ne ke tattare da Annabi Nuhu? Ɗan kaɗan.
Ƙasa da 100.
Ƙasa da 100. Sannan kuma gidajen kafirai da ke bayan ƙasa gabaki ɗaya Allah ya halakar da su gabaki ɗaya, babu wani gida da Allah ya bari. Babu wani gida da Allah ya bari. Gabaki ɗaya ne Allah ta'ala ya halakar da su. Dan Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana waja'alna zurriyatahu humul baqin. Zurriyan Annabi Nuhu su kaɗai suka rage, su kaɗai suka yi saura. Amma duk wani wanda ba daga tsatson Annabi Nuhu yake ba sai da Allah ya gama da shi gabaki ɗaya a bayan ƙasa. Allah ya amsa addu'an da Annabi Nuhu ya yi, ya gama da kafirai gabaki ɗaya a bayan ƙasa. Daga cikin waɗanda aka gama da su har da matan Annabi Nuhu da ɗansa. Ɗan Annabi Nuhu, ɗan shi fa, ɗan shi na cikin shi ya ƙi bin Allah tabaraka wa ta'ala.
To.
Ɗan shi na cikin shi.
Duk kusancinka da malami, in dai baka bi halin malam ba, ba ruwan Allah da kai.
Man batta'a bihi amalu lam yusri bihi nasabuhu. In dangantaka, in dai aikinka bai sa ka samu rahaman Allah ba, to da da nasabanka da wani ba zai sa ka samu ba.
nasaba Dole a tashi tsaye.
Dole a tashi.
Ko kai waye.
Ko kai waye. Amma ɗan da Annabi Nuhu ya ga ɗan zai halaka, ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafiri. Ya kai ɗana, zo ka shiga wannan jirgin tare da mu, kar ka kasance tare da kafirai. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Ce kai baba, kai wannan jirgin naka ne, sai dai kai da ire-iren ku. Ni kam zan je wancan dutsen, hau dutsen da zai kare ni daga ruwa. Annabi Nuhu ya ce la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Ba wanda zai tsira daga al'amarin Allah sai wanda Allah ya ma rahama, kuma rahaman shi ne ka shiga wannan jirgin. Wa hala bainahuma al-mawju fa kana min al-mughraqin.
La ilaha illallah.
Kumfa na teku yanzu ya raba tsakaninsu, kafin ka ce kwabo ya halaka.
Shikenan.
Annabi Nuhu ya ji zafin halakan ɗansa, ya ce ya Ubangiji, ka yi min alkawari cewa za ka Tseratar da ni da iyalaina. Wa najjayna wa ahlihi min al-karbi al-azim. To inna ibni min ahli. Ya Allah, ɗana yana cikin iyalaina. Wa inna wa'adaka al-haqq. Alƙawarinka na gaskiya ne, wa anta ahkamul hakimin. Allah ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahli.
Allahu akbar.
Ya ce Nuhu, a wannan faɗin naka ba ɗanka ba ne. Eh, ba shi daga cikin iyalanka, an cire shi daga cikin dangi. Me yasa? Innahu amalun ghairu salih, saboda mutumin banza ne. Kenan in ka samu wani mutumin kirki sai aka samu mutum banza ya fito daga tsatson shi, wannan kasancewa ya fito daga tsatson shi bai da amfani gare shi.
Saboda aikin banza.
Saboda aikin banzan shi. Subhanallah. Daga ƙarshe dai Allah ya halakar da su gabaki ɗaya. Allah ya ce waje alna zurriyatahu humul baqin wa tarakna alaihi fil akhirin. Allah ya ce salamun ala Nuh fil alamin. Inna kadhalika najzil muhsinin innahu min ibadina al mu'minin. Allah ya ce amincin Allah ya tabbata ga Nuhu. Allah da kanshi ce salamun ala Nuhin fil alamin.
Shikenan an gama.
Eh, Allah ya ce haka muke sakawa, muke saka ba ko masu kyautata muhsinin. Lallai shi Annabi Nuhu ya kasance cikin bayinmu ne na ƙwarai, mutanen kirki. Sai Allah ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim.
To za mu dakata a nan mana.
Insha Allah.
Masu kallo da saurare, mun ɗan ja ma lokaci, ku yi haƙuri. Amma insha Allah idan mun dawo za mu ci gaba daga wannan ayan da malam ya ɗauko. Allah ya saka da alkhairi, sai Allah ya sake haɗa mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.